Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗage taron Majalisar Zartarwa ta Tarayya inda yake ganawa da shugabannin hukumomin tsaro a Aso Rock. Ministoci da suka isa wajen taron an hange su suna barin fadar shugaban ƙasa kimanin ƙarfe 12 na rana. Majiyar ULR Hausa TV ta ruwaito cewa ɗage taron bai rasa nasaba da wani taro kan sha'anin tsaro da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke jagoranta a fadar shugaban ƙasa. Ko da yake ba a bayyana manufar taron shugaban ƙasan da hafsoshin tsaron ƙasar nan ba, amma ana tsammanin majalisar za ta tattauna kan zanga-zangar da ake yi a yanzu da kuma yanke shawara kan matakin da ya dace a ɗauka. Taron ya biyo bayan jawabin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi wa 'yan Najeriya da safiyar ranar Lahadi, inda ya buƙaci masu zanga-zangar su buɗe ƙofofin tattaunawa domin lalubo bakin zaren lamarin. Wannan dai yana zuwa ne yayin da zanga-zangar ta ɗauki sabon salo a Najeriya, inda aka hango wasu matasa na ɗaga tutar ƙasar Rasha. Sai dai daga bisani ƙasar ta Rasha ta nisanta kanta daga zanga-zangar da ke gudana a Najeriya. Sanarwar da ofishin jakadancin ƙasar Rasha da ke Najeriya ya gabatar ya ce ta ga rahotanni da dama ta kafofin yada labarai da ke danganta zanga-zangar da ke gudana da tutar ƙasarsu, kamar yadda aka gani a wasu faifan bidiyo da dama, tare da kiran sunan shugaba Vladimir Putin. Sanarwar ta ce gwamnatin Rasha da jami'anta ba su da hannu a cikin abin da ke faruwa a Najeriya, kuma ba sa sanya baki cikin al'amuran cikin gida a Najeriya.